Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Tun bayan sace fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna dai, mutane 11 farko ne aka ce gwamnati ce ta shiga tsakani aka sako su. Sai dai daga bisani tattaunawar ta koma tsakanin 'yan bindigan ne da kuma 'yan uwan waɗanda aka sace musu mutane. Wanda daga nan ne kuma aka sako mutane bakwai, kana daga bisani aka sako mutane ukun da ajiya Talata kuma sai ga wasu mutane biyar su ma an ƙara sakin su. Malam Muhammad Al-Amin na cikin waɗanda 'yan bindigan suka sako, kuma shi ne ma wanda aka harba lokacin yana hannun 'yan bindigan a kwanakin baya.
Har yau dai a ga bullet ɗin ba, kuma ba a gan shi a jikina ba, amma dai yanzu muna fatan za mu je a express a duba, amma har yanzu ba a gan shi ba. Hakika gaskiya akwai tsohuwa da muka bar ta ta kai kusan shekara 90 da wani abu, da sauran kuma yara ƙanana, su ne musamman wanda suka fi a ba tausaya musu, amma ko mutum ɗaya ba ma san ma ya ƙara kwana.
To ko me yasa mutane biyar ɗin da aka sako suka fara zuwa ofishin mawallafin jaridar nan ta Desert Herald, Malam Tukur Mamun, da ya ce ba zai ƙara shiga tsakanin 'yan bindigan da 'yan uwan waɗanda aka sacen ba?
Wato abin da ya faru, wayannan bayan Allah da suka samu fitowa yau suka ga ya dace su fara zuwa wajena su isar da godiya bisa ga abubuwan da aka yi ta yi a baya na ƙoƙari na ceton ransu, kuma su ƙara roƙo kamar yadda suka faɗa akan in sake duba wannan al'amari in ci gaba da wannan abu.
Kenan kana nufin wannan mutane biyar ɗin su ne a ƙashin kansu da 'yan uwansu suka yi san yadda suka yi?
To ai daman da dama suka bayar kenan na ƙarshe shine tun da har gwamnati sun ƙi su shiga cikin wannan al'amari yadda za a kawo ƙarshen wannan abun cikin gaggawa, wanda za su iya daga cikin su in sun samu nasarar tattaunawa su kuɓutar da mutanen su. Da kuma abin da yake faruwa kenan yanzu, duk wanda kaga ya fito yanzu, ina tabbatar maka tattaunawa suka yi, kuma watakila suka yi abin da za su yi, aka samu aka fitar da su.
Wato kenan gaske ne dai magana da ake cewa iya kuɗinka iya fitowar 'yan uwanka.
Ah, to ai haka da ma gwamnati ma ta yi encouraging haka, because in har gwamnati da ta shiga ciki ta ɗauki al'amarin, ita ce take shugabancin abin, da kaga ba za a samu wannan daman ma na a ce waɗanda yake da hali ya yi abin da zai yi kuma ya samu mafita.
Ganin yadda matsalar tsaron ke ƙara tsanani a Najeriya dai ta sa masani akan harkokin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso nunar da wasu hanyoyin da ya ce za su iya zama mafita akan matsalar baki ɗaya.
Mafita ita ce shugabanni su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata, su tausaya wa kansu, su tausaya wa rayuwarsu bayan sun bar shugabanci, kamar yadda suka gani akan idan su wasu sun yi shugabanci kuma yau ba sa nan. Sannan abu na biyu, in ana son da gaske za a yi, sai an nemo jami'an tsaro wadatattu, an ɗauka aiki, an kuma tura su guraren da ya kamata. Abu na uku, a tabbatar da cewar akwai adalci a cikin shugabanci. Sannan abu na huɗu, a tabbatar da cewar waɗanda ake riƙe da su da sunan ana tuhumar su, to a tabbatar da cewar an ɗauki hukunci a kansu a gaban kuliya, an yi abin da yake wato babu sani babu sabo.
Sama da mutane 60 ne dai 'yan bindigan suka sace a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Kuma har zuwa yanzu mutane 28 ne daga cikin adadin waɗanda aka sacen suka samu suka tsira. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.